Takardar sarki ya je yi zaɓe. Me amfanin kati a lokacin tun da an riga an raba rabon
kati? An raba carte nan ba filin raba carte ba ne.
Ba haka ba ne. Kati, sunanka ya fito, baka da kati. In ka zo biron zaɓe, ka ba da carte d'identité ka, aka duba aka ga Za ka yi zaɓe.
sunanka, za ka yi zaɓe.
Kuma za a duba katin ka a mayar maka.
Ba da carte. Domin amfani, mai amfani ganin sunanka.
Amma dai yanzu mu amince kawai kai ɗan adawa ba ɗan jarida ba ne.
A, ni ɗan jarida ne.
Masallacin Shehu, Sokoto, Najeriya. A yau
Moi, je vais apprécier. Il faut d'abord le chauffer d'abord.
Wannan zaɓe zai bar tarihi sosai irin duba da jajirtattun mutanen da suka shiga wannan takara ta shugaban ƙasa, wanda a ciki akwai madugun adawa na wannan ƙasa ta Kamaru da kuma shugaban ƙasa wanda yake neman wa'adi na takwas, wanda yake ya fito da fili cewa akwai wasu dama 'yan ƙasa suke ganin son a canza, domin duka abin da aka ce kullum kullum shi na shi na, duk da yake kawo ci gaba, duk da yake kawo abubuwa na more rayuwa, mutane za su ƙosa, saɓanin a ce an kawo wani canji wanda wani shugaban ƙasa zai riƙa ya nuna tashi fasaha, nashi ilimi, nashi dabaru na shugabanci wanda zai kawo ƙasar ta ƙara ci gaba. Domin dukkanin dabarar shugaban ƙasa da aka ce ya shekara 40 da wani abu yana shugabanci, kusan dukkanin wata dabara da wani ilimi da wata dabarun aiki duka ai zuwa yanzu ya kamata a ce idan akwai su ma an riga aiki da su. Saboda haka sai a ba wani dama ya fito ya ga cewa shi ya nuna abin. Amma da yanzu da muna lokacin zaɓe kuma an riga an fita wani an yi zaɓe, sai a jira sakamakon da yake nan yana fitowa da sauran lardi-lardi ko jihohi-jihohi. Gabanin haka shi za mu ji wanne ne ya yi nasara a cikin waɗannan 'yan takara. Duka wanda ya yi nasara, abin da muke fata ya zan alheri ga al'ummar ƙasar Kamaru gaba ɗaya da kuma Afirka gabaki ɗaya. Kuma mu ko muna fata ya zan shugabannin Afirka su zanka ba da dama na ce idan suka yi wa'adi ɗaya biyu to su jaye su ba wasu ma su zo, domin kowa da irin fasaha ta, kowa da irin baiwa ta, kowa da irin dabarun da Allah ya hore, wanda idan shugabanci zai bambanta da na wani, tunda ko da Hassan da Hussein da kowa da irin baiwa da Allah ya bashi. Saboda haka muna nan muna jiran mu ga sakamako, muna fatan duk wanda aka ayyana shi ne ci zaɓe, al'ummar ƙasar Kamaru su ba da haɗin kai su zauna lafiya, kada a yi tashin hankali, domin bayan zaɓe akwai wata rayuwa bayan zaɓe. Da haka duk abin da za ku ɓanna ko abin da za ku kawo yamuci da tashin hankali, ƙarshe ne da talaka zai ƙare. Saboda haka a ba da haɗin kai, duk wanda aka ayyana shi ne shugaban, a goyi baya ne domin ganin cewa ƙasar ta ci gaba. Na gode, sai Malam Zakiru daga Sokoto, Najeriya.
To, ba ga labarin Zakiru, mun gode sosai. Na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Hausa Bakwai, ina gaishe ku kuma ina muku fatan alkhairi. Ni Abdulaziz. Fatan kun wuni lafiya, masha Allah. Muna ganin ƙoƙarin ku.
Madalla.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin. Amin, amin.
To muna gani dai Alhaji Lawan ya fito da safiya ce, ba mu da mutane, ina waɗanda militant cewa da suke ta ihu ihu nan. Shi ya je ya yi zaɓe bai ga kowa ba, dama ta yaya zai ga kowa, kowa ya je ya yi zaɓe ya koma gida. To yanzu kuma ta yaya shi da kanshi yake ce an yi domine su, ta ina mutane aljanu ne suka zo suka jefa ƙuri'a ne? Dama ba yadda zai ga mutane.
Ya tafi? To, mu ɗauki na gaba.
Al'umma da fata an wuni lafiya. To Abdullahi Sado, barkan ka fara fitowa. To Alhaji Lawan, kuma barkan ka fara fitowa. To wannan zance na zaɓen nan dai abin da sai a hankali. Wallahi Abdullahi Sado, da kamar su Atanga Nji sun san cewa ciwo ba za su saka shi sa candidat ya zama musu ƙashin kifi a wuya, da ba su saka shi ba. Da in ba hankali ba, in dai gaskiya dai za a faɗa dai Abdullahi Sado kuma kun san mai lashe zaɓe. In dai gaskiya za a ji kun san mai lashe zaɓe, to mu dai kuma addu'a mu zaman lafiya.
Shi ne RDPC. To Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya ƙasar mu. Gagarumin na ji ƙone-ƙone ake ta har ƙona motocin sojoji duk akan me? Akan me? A faɗi kurum mana wa ya ci, kurum. A faɗi wa ya ci. Don jiya maganar da Atanga Nji gaskiya Abdoulaye Sadou ba sa son zaman lafiya. To mu ji Allah Ubangiji ba mu zaman lafiya ƙasar mu. Allah ba mu zaman lafiya. Yau ƙashin cewa ma sai ba RDPC ƙashin shekara biyar. To Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya. Allah sa a wanye lafiya. To na gaishe ku, ce naku Baba Zuwaira ko samu. Salamu alaikum.
Baba Zuwaira, mun gode sosai.
Ni dai abin da nake so mu sani a nan, da Faransa, shugaban Faransa na da adalci, da yanzu sai ya kira ya ce to a ba mu wanda ci zaɓe zaɓen shi.
Ba
Amma ba su wannan.
Zaɓen shi. Ni abin tashi To buga da zai kafafuwan shi.
Ba zo ba tukunna ba.
To menene wannan haka ne? Ai ya Tchiroma ko ba zai ba mu komai ba, RDPC ta haɗe su tafi. Tchiroma ya shekara 7 shi ma bai adalci ba, shi ma shi tafi ba. Haba, mun gaji. Abdoulaye Sadou, mun gaji. A yi adalci. A yi mana adalci.
Baba Zuwaira, mun gode sosai. Za mu dawo kan wannan, domin Hausa ma za mu dawo kansu wannan karon. Wannan karon na ga a ɗan sanja kala. Na gaba, Adamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Da fatan kuna lafiya tare da manyan bakinka, muna kallon ku da sauraron ku daga nan jamhuriyar Nijar, garin Magariya Kitari. Ni sunana Sani Isa Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasar Kamaru, wanda in ya lashe zaɓe za mu je barka daga nan za mu yi ɗinki ne kullum tafi. To gaskiya kana ji ko, gobe taku ba so muka yi wajen gobe ko zuwa sa baki, amma tsakanin da Allah, in an riga an yi kamfani, babu sauran ka kirayi mutum wani lungu ka ce wannan za ka raba. Wancan wanda aka yi na kwanakin baya ya isa. Wannan wanda za ka yi a gaban akwatin zaɓe, prodigy, prodigy. Kuma ni a siyasa ban ya gaya muku kowane parti nake, amma ni ɗan siyasa ne fiye da shekara 40, kuma ina riƙe da matsayin sakataren watsa labarai na commune ɗin Magarya a da, kuma yanzu lokacin da kan a yi juyin mulki, ni sakataren watsa labarai ne na départemental. Kenan na san komai a siyasa. Na riƙe directeur de campagne, na riƙe matsayin sakataren watsa labarai. Gaskiya an riga an je akwati, an je ranar vote, a yi haƙuri kawai, wancan kamfen da aka yi ya isa. Aka kwana ana yin fasa-fas, ai fasa-fas kamar tun jiya da daddare Asabar ba hana ba a yi fasa-fas. Ka je wani gidan ka je, amma a ce gaskiya dole ce mu a nan. Zan sa baki na ni ma tsakanin da Allah, duk wanda ya tambaya a yau da safe, wallahi dole ce. Wasu ranar masauraran ku daga nan Magariya Kitari. Kuma wannan kashe waya ta sai an kare wannan dubar.
Ya tafi ko? To, yanzu abin. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Ya ake ciki da maganar zaɓe? Ya ake ciki da maganar zaɓe? Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum, ka yi haƙuri. Ni ne Ahmad Adamu daga Najeriya, Bauchi State. Allah ya bayyana mana me ake ciki game da zaɓen Kamaru. Allah muna sauraro, muna kuma zuba ido. Allah muna bayani.
To, madalla, sannu da zuwa. Muna dai tattaunawa kan wannan zaɓe. Idan ka kasa kunnenka, za ka saurare mu sosai. Muna samun labarin cewa a cikin ƙananan hukumomi na yankin jihar Elobo, na zaɓen da aka yi yau, Paul Biya ya samu 100 bisa 100 a Zoétélé, Bengbis, Djoum, Meyomessala, Mintom, Oben, Meyomé Sangmelima. Sa'annan kuma, to, labarin da muke samu, akwai inda Paul Biya yake kan gaba. Aka ce a Ayamlonglock, Paul Biya ya samu 100 bisa 100, Angome-Zap 100 bisa 100, Abibe 100 bisa 100, Zoétélé Village 100 bisa 100, Bian Carrefour 100 bisa 100, Ndélé. To, na ga dai sun yawa har 28 inda aka ce ya samu 100 bisa 100. Idan ka lura kuma, a wannan mazaɓar da aka sanar, ake sanarwa, bari mu ga wannan mazaɓar, Lycée de Cité des Palmiers. To, a nan Douala ne ko?
Haka ne ko? RDPC na kan gaba, sannan PCRN na bi a nan wannan wajen. Akwai inda RDPC ya samu 100, FSNC 19, PCRN 20. Bureau K, RDPC 69, PCRN 38, FSNC 16, 18. Bureau L, RDPC 125, PCRN 50, FSNC 27. Bureau M, RDPC 41, PCRN 47, FSNC 21. Bureau N, RDPC 40, RDPC 40, FSNC 16. Bureau O, RDPC 62, PCRN 111, FSNC 47. Bureau P, RDPC 157, PCRN 37, FSNC 32. Bureau Q, RDPC 102, PCRN 80, FSNC 41. Bureau R, RDPC 196, PCRN 40, FSNC 24. Bureau S, RDPC 168, PCRN 46, FSNC 28. Bureau T, RDPC 143, PCRN 73, FSNC 39. Bureau H, RDPC 66, PCRN 33, FSNC 16. To yadda na gani a wannan tsarin, RDPC na kan gaba. Haka nan da Alhaji yake ya faɗa ne, haka wannan Cité des Palmiers ne. Wannan Alhaji ya faɗa ne, akwai guraren da waɗansu sun yi nasara, akwai kuma guraren da su RDP, FSNC sun yi nasara, haka har da ma Cabral Libii a wani guraren
Haka ne. ya zo a na karo na biyu.
Ya zo a na biyu ma, wani ma a na farko a wani guraren. To idan ka ɗauki wannan yanzu, Otélé, École publique Otélé Centre A, inscrits, waɗanda suka kaɗa kuri'ar su dai 208, RDPC ta samu 187, wato kaso 89 kenan, FSNC 2, PCRN 15, PUS guda ɗaya. Wato na faɗi wannan domin faɗi Issa Tchiroma, kada a ga cewa kamar dai, wato don mu yi adalci ne na aikin mu, nuna cewa akwai inda su ma suka yi nasara, akwai da waɗancan su ma suka yi nasara. Kuma jama'a, za ku iya kiran mu kuma idan kuna da rumfunan zaɓen ku a duk da kuke, kamar da muka yi ɗazun nan da rana. Mun samu mutane da ƙorafe-ƙorafe, amma da yawa dai sun ce mana an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Amma ba mun samu labarin a birnin Garoua, a birnin Garoua har ila yau da ban san abin da ake ciki ba. Mun san cewa ɗazu kafin mu hau kan wannan zauren akwai babbar tashin hankali a birnin Garoua, har ake samun labarin cewa ma 'yan sojoji sun kewaye wato gidan shi Issa Tchiroma Bakary, amma kuma daga baya sun yi magoya bayansa sun zo nan kwansu da kwarkwata domin su nemi kare shi. To wannan a taƙaice abin da zan iya gaya muku kenan akan ainihin akan abin da ya gudana. Ali da baka su kai magana. Bismillah, okay. Wa alaikum salam.
Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. Mai gida da sauran baƙin ka, tun safe ina ga ana ta fita, wato Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya sa yadda aka yi fara wannan zaɓe lafiya aka tashi lafiya. To haka ina son ɗan jan hankali, ita dama zaɓe kamar game, kowane gefe zai iya ci, wanda ke kai zai iya samu nasara, waɗanda suka zo neman nasara suna iya su faɗi ko su samu nasara akasin haka. To da Allah ina jan hankali dai da duk gefen da aka samu, duk abin da ya faru, idan shi shugaban ƙasa mai ci ne Allah ya sa ya nasara, to gefen da can ba samu ba su ɗauki kaddara. Haka in gefen shugaban ƙasa ne ba su samu nasara ba, 'yan adawa sun samu nasara, to kowane gefe a ɗauki dai kaddara. Shi ne dama zaɓen, saboda yawancin shugabanninmu na Afirka akwai kwaɗayin son mulki, wanda wani yana ganin shi akan mulkin nan idan ya faɗi zai ga kamar ya za a yi shi ya faɗi. To a'a, duk yadda ta faru kawai haka ne. Don haka ina kira kuma ga matasa waɗanda su waɗannan wanda ake zaɓen nan suna gida da iyalansu cikin kwanciyar hankali, suna tare da iyalansu. Kai matashi, daga an faɗa wani abu wanda zuciyanka ba ta yi ba, ka ce za ka tada rikici ko kai ƙone-ƙone, a'a. To yanzu da Allah ya kamata a ce a wayewar mu yadda koyaushe wannan gidan talabijin naku mai albarka ke kan faɗakar da mutane akan cewa duk abin da ya faru na tashin hankali ba shi ne zai sawa a yi nasara. Duk abin da ya faru in riba, in akasin faɗuwa, to da Allah a ɗauki kaddara, ba ma son mu ji an ce wani
Haka ne.
Saboda ƙasar Kamaru na fuskance ku, ƙasa ne mutane wa'inda mutane ne masu zaman lafiya. To Allah dai ya Duba muku abin da kuka zaɓa, kada a yi murɗiya, saboda yawanci mutanenmu, shugabannin namu na Afirka sun san kan tsiya. Mutane za su zo su zaɓa abin da suke so, amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a canza. To da Allah dai mu kiran da muke ga hukumar zaɓe na ƙasar Kamaru ta ba al'umma abin da suka zaɓa. In gefen da suke da kan mulki ne suka ci, a yi adalci a ba su. In gefen da 'yan adawa ne suka ci, a yi adalci a ba wanda ya ci. Shi ne adalcin da muke so a yi, a ba da sakamakon zaɓe, wanda ya faɗi ya faɗi, wanda ya nasara ya nasara.
To, insha Allah na gaba. Mun gode sosai, kuma gaskiya ne, ba a son tashin hankali. Ina ga da rana na yi wannan bayanin cewa bai kamata mu shiga ma tashin hankalin nan ba sam, domin ba tashin hankali na 'yan siyasa. Kamar ka bibiya in kai goyi bayan 'yan siyasa, domin ka zo ka yi tashin hankali ne, za su barka a tasha, za su baro ka a tasha. Sai a yi hankali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Abdullahi Sadu, ina maka barka da dare kuma ina maka fata alheri.
Madalla.
Duka abokan wannan program naku na wannan rana mai albarka, ranar zaɓe na shugaban ƙasa na Kamaru. So, kuna magana da Mu'azzam Muhammad Funtuwa, Katsina State, tarayyar Najeriya. Malam Abdullahi, ina maku kamar da ina maku fata alheri. Ubangiji Allah ya sa wannan zaɓe da aka gudanar yau, Allah kamar yadda aka fara shi lafiya aka tashi lafiya, kuma ina roƙon Ubangiji Allah ya ainihin sa a gama dukkan abubuwan nan na zaɓen lafiya, a yi a gama lafiya.
Amin, amin.
Cikin aminci. Kuma ina roƙon Allah ya zaunar da al'ummar Kamaru da mutanen Kamaru, ita kanta Kamaru lafiya. Saboda komai za a yi a rayuwa, so sai da zaman lafiya ake shi kanshi ake mulkin, ake rayuwa. In ba zaman lafiya, wannan program ɗin kanshi ba za a iya yin sa ba. So ina fatan Ubangiji Allah ya sa wannan hidima a yi a gama lafiya, kuma zaɓen a bashi. Sai dai da Allah Abdullahi Sadu, ina so da Allah ya taimaka min ɗan minti 1 ko 2 in yi ɗan sharhi game da wannan zaɓe. Magana ta gaskiya, ni ra'ayina a ɓangare guda yake. Kuma maganar Allah, ba na ainihin goyo ko bin siyasar Paul Biya. Maganar Allah, ba zan ɓoye wannan ra'ayin nawa ba, Malam Abdullahi. Saboda bai yiwuwa ko a rayuwa a ce ainihin ƙarni guda kusan, ni na ganin fa wannan shugaban ƙasar fa a mulki ya girme ni. To bai yiwuwa a ce fa kullum kai ne shekaran jiya waccan, kai ne shekaran jiya, kai ne jiya, kai ne yau, kai kake so ka yi gobe, ka yi jibi, ka yi gata, ka yi citta ma. So rayuwa tana buƙatar canji. Ko abinci kake ci kullum, ka ci tuwo, ka ci tuwo, kana buƙatar ka ci shinkafa da sauransu. So kuma a harka na talent da basira, zuwa ce kai kaɗai kake da yin shi. So ya kamata a ce in son samu ne wannan shugaba ma kada ya contesting, contest again, ya haƙura ya bar ma wasu, ko da dattijan ne ma irin shi ɗan shekara 90 da wani abu, to aƙalla Kamaru ta kuma jarraba wani sabo talent, tunani, ta ga ya za a ainihin gabatar da mulki da sauransu, kuma ba a yi da yaran da sauransu. Amma kan Allah bai yiwu a ce a yi ta tafiya, ta tafiya, ta tafiya da sauransu. So ina roƙon Allah ya sa wannan zaɓe da za a yi, mutanen al'ummar Kamaru su daddage, su daddage, su danƙara Paul Biya da ƙasa domin a samu sabon canji na al'ummar Kamaru, domin su ma su jarraba shi su gani. Saboda ainihin shi fa mulki, in ka kalli ko su kansu lokacin Allah ya kafa duniya, ai za ga annabawa ga su nan ba suna da yawa. Yawwa, annabawa ga su nan dubbai. In an aiko da wannan, Allah ya aiko da wannan, da Allah ya ga dama har sai ya aiko da manzon Allah tun daga lokacin Annabi Adam har zuwa yanzu, ai ta manzon Allah ɗaya. Amma Allah shi kanshi yana caccanza annabawan shi daga wannan yanki zuwa wannan yanki, daga wannan ƙarnin zuwa wannan ƙarnin. Da wala, yawwa, a canza gwamnati, yawwa, in ya ritaya, yawwa, ya je ya huta. Yawwa, in ma kuma an gama zaɓe ya je ma ya faɗin ya huta, horar da kuma al'amura suka juya, to ina mai tabbatar muku da cewa al'ummar Kamaru za su yi mai shatar ta arziki, saboda mai duk mutum da shekara 50 yana mulkin su,
Ko ya aka yi, naka naka ne. So ina ma al'ummar Kamaru fatan alheri. Ubangiji Allah ya haɗa kawunansu, kuma Allah ya taimake su gaba ɗaya. Kuma wannan shiri ina mai fatan alheri, Allah ya sa a tashi lafiya. Kuma Abdullahi.
To, madalla, labarin da muke samu dai, alal misali, a Issa Tchiroma na kan gaba a can da tazara mai nisa a can birnin Bafoussam. Sa'annan Cabral Libii a sashen Cité 5, anguwan ofishin Alhaji Rilwanu Sharubutu, yana kan gaba, Issa Tchiroma na bin shi, sannan kuma Paul Biya na zuwa na uku shi ma a can nesa. Sa'annan ana labarin da muke samun cewa Paul Biya na kan gaba a yawan a duk biranen kudancin ƙasar, wani mazaɓarsa kenan. Sa'annan da wasu wurare a Yaoundé na farko hakan nan aka gani yana kan gaba kaɗan, insha Allahu. Za mu da sannu a hankali da mu baku waɗannan dai abin da ake ciki. Sa'annan a Bangangté ma idan ka lura a rumfunan zaɓe kusan guda takwas, shi Issa Tchiroma Bakary ne yake da tazara mai zurfi da gaske, har ma ya wuce kima, insha Allahu. To wannan babu da sannu a hankali dai, in akwai abubuwa suna zuwa mana za mu sanar muku, insha Allahu. Adamu, akwai mutane ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, barkanku da aiki, da fatan kuna cikin koshin lafiya. Sunana Imran Muhammad Habuko, kuma ina magana da ku ne kai tsaye daga tsakiyar garin Bawku da ke arewacin Ghana. Ba shakka an gudanar da zaɓe a ƙasar Kamaru kamar yadda aka shirya 14 ga watan Oktoba, kuma yau ne. Mu kiran da za mu yi ma al'ummar ƙasar Kamaru shine, don Allah kar su bari wani ɗan siyasa ya yi amfani da su wajen tada hankalin jama'a, domin zaman lafiyar da kuke zama da shi ma, shi ma wani babban ci gaba ne. Mu dai kira muke yi, don Allah al'ummar ƙasar Kamaru, kar ku zama irin wasu ƙasashe. Kuma wannan shugaba da lalaba, insha Allah ya sauka, amma ba wanga karo ba, wanga zaɓe ba. Paul Biya ya sauka kan karagar mulki, amma ba wai wannan zaɓe za a kada shi ba, ba wanda ya isa. Insha Allah ba wanda ya isa, shi zai lashe zaɓen. Don tsarin zaɓen ƙasar Kamaru yana cike da matsaloli da dama. Inda za a kwatanta adalci ne, to mu mu ce sun yi su taɓuka wani abu, amma ba su yi abin da za su taɓuka. Paul zai ci gaba da mulkin ƙasar Kamaru. Mu dai Allah ya sa wannan ci gaba da zai yi ya zama alheri ga al'umman ƙasar Kamaru. Ƙarshen ra'ayina kenan, Imran Mala Boko daga tsakiyar garin Bawku da ke arewacin Ghana.
To, madalla Malam Habo, ko mun gode sosai ɗan uwa, Allah ya saka da alkhairi. Mun san dai Paul Biya ya lashe zaɓe a ƙasar Rasha, Issa Tchiroma ya lashe a ƙasar Saudiya, ya lashe a ƙasar China, ya lashe a ƙasar Dubai da wasu dai wuraren insha Allahu, a Kenya ma haka insha Allahu. Da sannu a hankali dai, to duk da dai cewa ƙasashen wajen inda 'yan Kamaru suka yi zaɓe duka dai ba su kai 30,000 ba. To kun ga wannan yawanci dai waɗanda za su taka rawar ganin a nan ƙasar ne insha Allahu. Na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai, barka da warhaka, da fatan an wuni lafiya, cikin ƙoshin lafiya, ya wajen, ya lamura, haƙuri. Ina gaida dukkan malamai da sun ka haɗu a maka wannan lokaci, babban mai gidanmu Alhaji Abdullahi Sadu, Allah ya saka maka da alheri. Muna godiya da gaske, muna sauraron ku a wannan ƙasa mu ta Jamhuriyar Benin. Naku ne Muhammad Abubakar daga nan ƙasar Jamhuriyar Benin. Muna fata Allah Ubangiji ya ba ku zaɓin ku, Allah kuma ya sa mai tausayi, Allah mai zaɓin muku, Allah kuma ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Allah ya sa wannan zaɓe yadda an kai ya fara shi lafiya, a ƙare shi lafiya, kuma Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah kuma ya sa a yi adalci, su hukumar zaɓe su yi adalci da gaskiya, su san da Allah yana ganin su. Su zaɓi su faɗan da mutane abin da sun ka zaɓa, kar su yi son rai ko son zuciya a kansa. Masha Allah, na gode, a tashi lafiya. Ni ne naku Muhammad Abubakar daga nan ƙasar Jamhuriyar Benin, muna kallon ku Hausa Bakwai kai tsaye, Allah ya saka muku da alheri, fata alheri zuwa gare ku. Ina gaida baba na kaina Alhaji Sharubutu, Allah ya saka mishi da alheri, banda ci ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, Mama Abubakar, mun gode sosai, ka ga da cijo ko? Babu laifi, na gaba Adamu, za ka yi magana. Babu laifi. Alaikum salam.
Gaskiya bisa labarin da muke samu na tashin hankalin da aka samu a wani ɓangare, abu ne wanda bai kawo kallo ba. Abu ne wanda yake lokacin zaɓe, abu ne wanda ya kamata a ce an sa natsuwa da fahimta.
Domin kamar da mun iya faɗi cewa bayan zaɓe akwai wata rayuwa gaba. Duk lokacin da ka zama ka tadda wani fitina ko wani yamutsi, ƙarshe dai da gare ku ne talakawa za ta ƙare, domin ku ne za a wa ɓanna ko ku ne za ku buge abubuwan gwamnati, kuma kuɗaɗen ƙasa ne za a ɗauka da za a yi gyaran su. Saboda haka a zauna lafiya, a kasa, a tsare duk wanda Allah ya ba shi gaba, sai a goyi baya ne, domin ƙasa ake sawa gaba domin ta ci gaba. Allah ya sa mana abin da ya zama alheri.
Amin.
Duk wanda alheri a wannan ƙasa, Ubangiji Allah ya zaɓo mana shi. Ko muna so ne ko mu so ne, Allah ya yi mu sani a wanda ya zama daidai. Allah, duk wanda ya zama alheri a wannan ƙasa, Allah ka bashe shi, ka kama mai ƙarfafa shi domin kawo ci gaba ga wannan ƙasa. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam, madalla. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali Abdullahi Sadu da bakinka, ina muku fatan alkhairi.
Madalla.
Barkanku da wannan lokaci, musamman Alhaji Rilwanu da Alhaji Baba Sarki da dukkanin bakin da suke cikin wannan gida mai albarka, ina muku fatan Allah Ubangiji ya sa a gama wannan shiri lafiya, a tashi lafiya. To, mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi wannan zaɓe da aka yi shi lafiya, ya sa a gama lafiya, kuma Allah ya ba da shugaban da zai iya canja abubuwan da suke faruwa a Kamaru na taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin tsaro da waɗansu abubuwa waɗanda ake ganin suna kawo naƙasa a ƙasashenmu na Afirka. Shi ne dai babban fatan da muke wa ƙasar Kamaru da samun zaman lafiya da ci da yalwar arziki.
Madalla. Haka ne.
To Ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah ya sa wanda aka yi wannan zaɓe a faɗi sakamako cikin lumana, kuma Allah ya sa duk wanda aka faɗa ya ci ya haƙuri, wanda aka faɗa kai bai ci ba ya haƙuri da sakamakon da aka furta na wanda ya ci, ya rungume shi hannu bibbiyu kuma yi masa murna, saboda haka dama lamari na siyasa yake, yau gare ka gobe ga wancan. To Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk wanda aka yi wannan zaɓe, Allah Ubangiji ya ba wanda Allah ya ba wa nasara, ya sa ya kula da mutanen ƙasa, ya kyautata musu, ya musu abubuwan da suke buƙata a tsawon waɗannan lokuta da aka yi ana wannan siyasa. Ubangiji Allah mai da wannan baƙi gida lami lafiya. Mai magana Abubakar Hassan Abdullahi, wanda aka fi sani da Abubakar Gumi. Ina magana daga nan jihar Kano, Najeriya. Ina muku fatan alkhairi, musamman shugaban wannan zama mai alkhairi Alhaji Abdullahi Sadu. Ina maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tashi ku lafiya, ya sa kuma a wanye lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, madalla, mun gode sosai, Abubakar Hassan Gumi. Ashe kana Kano kenan ko? To, muna jiran dawowanka insha Allah. Na gaba.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Gida mai albarka Hausa Bakwai. To, yau Allah ya nuna mana dai an yi zaɓe a Kamaru. Ubangiji Allah ya zaɓa mana shugaba na gari. Kowane ne, Ubangiji Allah ya sa ya zama na gari mai adalci.
Amin.
Gaba ɗayan mu za mu karɓi abin da Allah ya aiko mana ne. Sauyi Allah ne yake sauyawa ba mutum ba. To Ubangiji Allah ya ba mu shugaba na gari.
Madalla.
Allah ya taya wanda zai mana jagoranci, jagoranci bisa gaskiya.
Amin, amin. Wani abin da ya rage mana kenan mu fatan kenan insha Allah. Alhaji.
To, kaman da na faɗa ɗazu, na ce maka zaɓe ba Duwala kawai ake cin zaɓe ba. Ba kana nan muna zaune mu duka labaru na zuwa maka.
Haka ne.
To, zaɓe mu namu na Kamaru nan, shi masu ba da ranar da aka yi zaɓe da nawa kowa ya samu.
Su suka sani.
Suna da sati 2, kwana 15. Mu kuma da yake wayansu jiha, wayansu ƙauye ba su da na'urar kawo turo zaɓe, kafin wannan lokacin da dole a tura hukumar zaɓe ga abin da kowa ya samu, kuma da sayin kowa.
Kuma akwai ƙauyuka na baya-baya waɗanda babu intanet balle a turo abin da.
Yawwa.
Waɗanda manyan garuruka ne.
Da sa wannan na manyan garuruka ne, kuma garuruka manya Duwala ne kawai, akwai Yawunde, ba Duwala ba ne kawai, akwai Yawunde, akwai Bafoussam, akwai duk ƙasashe na nan. Bafoussam kuma suna da ƙauye ƙauyensu. To, abin da nake son sanar da mutane cewa kar su dinga faɗa cewa sun ci zaɓe.
Ba haka ake zaɓe ba, domin zaɓe.
Wato kar a yi riga malam masallaci kenan.
Masallaci. Abin da zan sake faɗa cewa ka ga ɗazu muna rumfan zaɓe na ƙofar 'yan sanda jiha na biyu. Wayansu group yara sun fito, "A mun ci zaɓe, a mun." Ni ma da ƙyar na fita wajen. Suna nema wasu wajen su da wuƙa. To kaga suka ja wannan fitina, wani abu daban ya zama, ba zaɓe aka yi ba. Saboda haka muna roƙon su kowa ya kwantar da hankalin shi ya jira sakamakon zaɓe. A lokacin za su san waye ya ci, waye bai ci ba. Don ka ci a Duwala gefe ɗaya ma guntun Baka da labarin na sauran ne.
Baka da labarin na sauran.
Domin baka da labarin na sauran, ya za ka ce kun ci zaɓe? Ba za ku Duwala abin nan shida ne.
Arrondissement.
Arrondissement shida Ne.
hukuma.
Ko ba haka ba? Maire, mayor, mayor, mayor shida ne. Don ka ce ka ci a mayor ɗaya, mayor biyar kuma ina suke? Mu jira, mu kwantar da hankalinmu, mu jira mu ga abin da Allah zai yi. Zuwa gobe dai za mu san rabin abin da aka yi, kafin mu jira masu ba da labarun cewa an ci zaɓe bayan kwana 15 ne.
Wato wannan kwana 15 nan shine adadi na ƙarshe.
Na ƙarshe.
Za su iya bayarwa kafin lokacin.
Za su iya bayarwa.
Amma ba za su iya ƙetare wannan kwana 15 ba.
Yawwa.
Haka ne.
Kuma tsarin Kamaru daban ne da wani ƙasa, wayansu ƙasa, shi sa mutane suke ce a sanja tsarin Kamaru. Kuma shi shugaba Paul Biya da kuke ganin nan, Allah ne ya ba shi, Allah ne zai karɓa. In ka lura, ai bai kama mutane da ƙarfi cewa su zaɓe shi. Ko da zaɓe ka ga yayi ya ci, a faɗa.
Bai ma campaign ba, balle a ce
campaign ba, za a faɗa. Kana zaune da mutum shekara 40 da wani abu, ai ya zama mutumin ka ai. Ba sai an nuna mana cewa Mu je mu yi zaɓe ba.
mutumin wa kuma?
Ba sai an gaya wa militan mu na party cewa ku je ku yi zaɓe.
Amma Alhaji, wannan karon dama na son kawo wannan maganar, domin tun da na ga yanzu ƙarfe nawa ne yanzu? Yauwa, ƙarfe 10:30 ne da minti 40 da minti 4. Idan ka lura wannan karon abin mamaki ne Hausawa wannan karon. Idan ka lura dai, kuma ba mu so mu bayyana wannan abin ma yayin suka yi maganganu irin wannan ba. Wannan karon sun ɗan juya muku baya ko?
Ba komai, haka Allah ya yi. Ba
A me ya haifar da haka har wannan karon suka, to a san me ya haifar da kuna ai, me ya haifar da haka?
Duniya na canjawa. Duniya ba kaman da.
To za a yi 'yan uwanku Hausawa su kuma su ne farko daga cikin waɗanda suka juya muku baya, wasu su fa, ba mu ce duka ba.
Eh to, wasu su ka san a kafin.
To na san kai ma ka san da wannan ɗin.
Na san wannan.
Yawwa.
To amma wani magana ne ba za ka yi tsaya a cikin Magana ba.
Ba ka yi a nan ba.
A wasu da yawa, da yawa nake faɗa, ba kaɗan ba. Suna su yi ta mana ƙorafi. Muna cikin parti kuma kayan rigan parti ma ba za ku ba mu ba, zanin parti ina yake, kaza ka. To kaga wannan ma ya sai juya hankalin mutum. Ya ce shi ya fushi ba zai zaɓe ba.
Saboda zani?
Saboda zani.
To ake bai son jam'iyyar ku kenan, saboda abu yake son jam'iyyar kenan.
Kowa da nashi ra'ayin a hankali. Akwai wanda za su ce su ba za su yi ba tun da an hana su zani.
Ne, haka ne.
Akwai wanda za su ce, a'a, Yawwa, mu za mu yi tun da fatin mu ne.
kowa da abin da ya dame shi.
Haka ma mu yanzu ba mu isa mu ce ba za mu yi zaɓe ba. Ba mu isa ba. To saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu.
Da duk makircin da aka yi muku ma a cikin jam'iyya babu laifi.
Ba laifi. Mutane su kwantar da hankalinsu, su jira sakamakon zaɓe. Ba kaga muna nan ana nuna, an soma nuna wani waje daban Paul Biya ne ya ci, wani waje daban. Nan Duwala.
Wannan na tsayar ne fa, ban so in je duka ba ne.
To nan Duwala ma, nan Duwala inda suke ta faɗa yanzu wajen jihar mu, wajen Ƙaramar hukumar mu.
ba lokaci. ƙaramar hukumar.
Ƙaramar hukuma kuma shida ne a Duwala, shida.
Guda shida ne.
To, ku isa ku ce a nan, in zaɓe an tabbatar cewa kun ci a nan, an tabbatar, don har yanzu tunda mutane ba su turo sakamako.
ba tabbatar ba Kuma Alhaji Ruwano, ka gane wani abu a yanzu, kowa ya gane. A yanzu babu wanda zai iya sanin adadin waɗanda suka yi zaɓe.
Yawwa.
Sai hukumar zaɓe na duk faɗin wato Duwala a yanzu haka, sai hukumar zaɓe na wannan yankin ɗin.
Haka ne.
Za su iya nuna maka cewa ga waɗanda suka yi zaɓe, adadinsu, ga adadin rajista, ga adadin waɗanda suka yi zaɓe, ga ƙuri'un kowa. To amma kuma zai iya yiwuwa su kuma 'yan takarar ƙarƙashin wakilansu su aika musu rahotanni su ga adadinsu. Kamar da kuma suke gudun tsoron cewa zai iya yiwuwa idan Professor Verba ya je gaba a ɗan sa hannu a ɗan yi wani abin nan, wani duka zai iya yiwuwa, an san da wannan ɗin.
Tafi kam bayan da za ka yi ka sanja, tun da sa'in kowa na ciki.
Sa'in ka na ciki.
Kamar da shi yaya ya faɗa cewa idan ya haura gaban waye kenan a wajen nan na gani? Babu jam'iyya kuma a lokacin, haka ne ko?
Wannan lissafi yake fitarwa kawai.
Ina zuwa.
Ba za ba ai ELECAM ba su zuwa da procès-verbal su ce ga.
Amma ana faɗa Conseil constitutionnel zama suke yi ɗaya bayan ɗaya, haka ne ko, Alhaji?
Haka ne.
Ɗaya bayan ɗaya su ce gari kaza, mazaɓa kaza, rumfa kaza, ga adadin da kowa ya samu. Kuma kuna da wannan ɗin a wajen ku, za ku duba.
Takarda.
Yanzu in akwai wata damuwa wacce ainihin ku bai kama hankalinku ba, za ku iya shigar da ƙara.
Haka ne.
Yawwa, a wannan abin nan.
Bayan da za ku yi ku ce
Kaga yanzu da ƙyar ne ba za ku amince, za mu ce shari'an takarar, da ƙyar ne ba za ku amince da abin da kotun tsarin mulkin ƙasa ta faɗa ba, tun da kun amince da ita lokacin da ta sanar da takarar ku. Haka ne ba?
Haka ne, haka ne wannan.
To shine ai nan ne tarkon yake. Tun da kun amince, kun ce sun yi aiki mai kyau, to wala Allah a ƙarshen ma dole ku amince da sakamakon su.
Kamar da na gaya maka ɗazun nan, wajen rikici iri-iri. So a waje fa, a waje an ganka ba da riga RDPC, za a yaga, za a yi kaza. To me kawo wannan?
A Sabiu Inuwa.
Ka san akwai gajiya.
Sabiu Inuwa, kamar da ke so maka, Issa Tchiroma Bakary, Abdullahi ba Sabiu Inuwa. Issa Tchiroma Bakary a lokacin da yake kamfen neman zaɓen sa, akwai wani bidiyon da ya yi, don ba mu haɗu ba ne, na son in yi wannan tambayar da an tattauna da shi a lokacin na Hausa Bakwai. Akwai maganar da ya yi cewar shi ya san cewa ELECAM ta riga ta ajiye sakamakon zaɓen da za ta sanar wanda ya lashe zaɓe. Kuma ya ce shi bai ga Clément Atangana, shugaban kotun tsarin mulkin ƙasa, shi bai ga yadda wannan mutumin dattijo zai tsaya ya bayyana wani bayan Paul Biya ba wanda ya lashe zaɓe. To kai a ganinka, wato ya san da wannan, me yasa ya je wannan takarar, tun da a ƙarshe ya san cewa haka ne zai tabbata, domin da sun riga sun ajiye wannan a ajiye, za a zo a sanar da sakamakon zaɓe, ga adadin ƙuri'un da kowa ya samu, da ainihin ga kason da kowa ya samu. A ƙarshen me ya je zaɓe, je a zaɓe? To tun da ya san cewa ya tabbata, tun da shi ma tsohon ɗan tsohon su ne, ɗan su ne.
Abdullahi Sadu, babu makawa ya san abubuwan da aka ringa kulla a wannan gwamnatin. Ya san kuma Rashin gaskiya da wato ba kulla da shi ba, tunda ba yi da hurumi ta wannan ɓangaren, amma akan shawara yana ji ai.
An kulla da shi ba? A matsayin mai kare shugaban ƙasa sosai ba biyu.
A lokacin suna wannan kulle kulle, a matsayin shi kuma na wato kakakin gwamnati, Dole ya fito ya kare wannan rashin gaskiyan da suka yi, ba wai a'a domin
dole ya bayyana. shi ka kare rashin gaskiya, kai ma ka rungume rashin gaskiya.
Ainihin abin Ainihin, ina zuwa, ainihin abin da ya sa gwamnatin suka sa shi, ai manufansu dama su ɓata masa tafiyan siyasansa ne a matsayin kakakin gwamnati, ministan sadarwa.
da gwamnati zai dawo kanka wata.
Amma da ka cire shi bai ji daɗi ba ai a matsayin.
Ban ce ba, ban ce ba. Yanzu dai ba wannan ne amsa.
A'a, yana daga cikin amsa da nake so.
Yawwa, to kuma yanzu ainihi wato su wannan da yake faɗan cewa kake cewa ya bai yadda cewa za su faɗa ba, yana da tabbacin cewa al'umman ƙasan Kamaru sun gaji. Kuma idan al'umman sun gaji, Ina zuwa.
Ai ba al'umma ba ba su sanar ba ai.
Ya tabbatar da cewa akwai rata wanda za a iya samu, wanda a hau sama a sauka, Clément Atangana ba zai iya fitowa ya yi wato murɗa al'amarin ko ba da magu.
Ya ce fa shi ya ce shi bai ga wannan mutum, kaga bidiyon ko? Bai ga da wannan mutumin zai sanar da wani daban ba bayan Paul Biya.
To ɗazu a shimfiɗa A matsayina na wakilin shi.
Shi ya faɗa fa. Eh, shi ya faɗa.
Na dawo na ce ai a matsayina na wakilin shi na ce muna kyautata zato wannan karon za su yi adalci. Muna kyautata musu.
A wannan karon ya faɗa ai shi.
A to a wannan karon ya faɗa, amma
Ya ce bai ga Clément Atangana zai furta wani bayan Paul Biya ba.
Eh, haka ne.
Haka ya faɗa fa. Shi ya faɗa fa.
A wannan karo muna kyautata zaton cewa za su yi adalci, domin shi kansa da ya yi wannan maganan yana ganin wato ire-ire a lokacin in takarar shi bai yunkura haka ba. To amma wannan tafiya da ake yi yana da tabbacin cewa ko su hau sama ko su sauka, al'umma za su zaɓe shi ta fiskan da babu hanyar da Clément Atangana zai iya
wato idan tazara ta yi yawa ba za a iya.
Muna da tabbaci in tazara ta yi yawa, wato Clément Atangana ba zai iya murɗiya ba. To yana da tabbacin cewa tazara za ta yi yawa, domin a maganar karatu ka ce ya ce Ya ce wato an nemi 'yan takara su haɗe kai, ba su haɗe ba, amma al'umman ƙasa sun haɗe. Yana da wannan tabbacin. Kuma Abdullahi Sadu, wanda dawo kan tambaya da kai wa
To, amma a ƙarshe bari maka wani kafin kai masa tambayar ɗin. Idan Clément Atangana ɗin shi ya ce Paul Biya ya lashe zaɓe, tun da dai shi ya ce zai iya yiwuwa ya yi hakan, to ba shi kenan ba kai? Tun da kun ce zai adalci ne, kun amince wannan karon zai adalci. Idan ya ce Paul Biya ne, to dole ku amince a yi.
muna Zai yi adalci, kuma adalcin da zai yi muna da tabbacin cewa yana da kamannin wuya ya ce Paul Biya ya Domin tazarar hakan ne.
Kai ka shiga siyasa sosai yanzu.
Maganan da kai wa Alhaji Lurwanu ɗazu, magana ne très pertinent, magana ne wato mai muhimmanci. Kai masa tambaya, me yasa Hausawa wannan karon juya musu baya?
suka
Ba nan ba ne, har da Yaoundé. Amma fa juya baya da Hausawa suka yi, ba su shiga fatin Tchiroma ba. Amma ni ina yabawa da wannan juya baya.
Wato suna cikin RDPC, amma dai ba su fita, ba su shiga fatin Tchiroma
ba. Su shiga fatin Tchiroma ba. Wato juya musu baya, sun gwammace su zaɓi wani da su zaɓi fatin Tchiroma ko su zaɓe shi. Wato silan abin da ya kawo wannan, Zakari Sadu, mu cire Alhaji Lurwanu, ba don muna télé ba, ba don muna télé ba. Alhaji Lurwanu yana kamantawa da 'ya'yan Hausawa a nan anguwa. Muna da tabbaci. Ni kaina akwai lokacin da, wato ba tallata shi nake ba, akwai lokacin da muka yi ƙungiya ya dafa mana. To amma mafi yawancin manya-manyan RDPC na anguwa baki ɗaya babu. Zakari Sadu, an gaya ma ba, Abdullahi Sadu, an gaya ma babu babu mutane wato masu ba su ganin mutuncin masu biye da su da masu son su da masu goyon bayan su kamar mutanen RDPC, musamman kuma na cikin kinin mu, mu Hausawa.
mutane,
Abin da ya sa al'umma baki ɗaya suka janye, kaga duk matasa.
Ba baki ɗaya ba, baki ɗaya ba.
Mafi yawanci.
Ba baki ɗaya ba.
Ka gane, na shi ne ce musamman cikin al'ummarmu, kaga mafi yawanci matasa na neman aiki a gunsu, ba riga kawai suke nema ba, suna da hanyar samar musu, ba za su sama musu ba. Sun gwammace su rinka ba su jaka 20, jaka 10, jaka 5, suna zagin su, sun mai da su kamar karnuka. To ire-iren wannan na nan da yawa, da kuma nuna wa matasan ko kuna so ko ba ku so za a yi, za ku zaɓen yi. To wannan shi ya tsuma matasa, ya tsuma al'umma da dama suka juya musu baya. Idan Alhaji Lurwanu ya sani bai yi magana ba, ko kuma a'a bai sani ba, wannan shine.
Ya ce akwai abin faɗa, amma ba za a faɗa a nan ba.
Yawwa, to don muna hira da mutane da dama. Saboda haka mu abin da muke roƙon shugabanni na RDPC, ko da sun faɗi wannan karon, in suna so su yi wanka, su gyara fiskansu, wato su koma wa matasan nan, su daina nuna musu da ku ko ba ku za a yi tafiya, kuma da dole sai mun yi abin da za mu yi.
Wato kenan sun nuna musu yanzu cewa to da sun ma ba za a yi ba.
Shi sa matasan, abin duk wani matashi, yanzu an ɗauko ma misali a zauren zaɓe a can anguwana, can ASECNA Aéroport, kamar don Japonais, hakimin anguwa na zaune, matasa suka tsuma suka nuna fishinsu. Wato yanayin mutanen RDPC yana tunzurar da al'umma da mabiya bayansu da masoyansu gurin janyewa. To ire-iren shi wato 'yan uwa manya-manyan Hausawa suke yi wa yara.
Ba kawai a Douala ba fa.
Ba na Douala ba.
Yawwa,
wannan duk inda wani Bahaushe yake mai mukami yana tauye hakkin
matasa. Saboda rashin tsari wanda za a da na
Wai su ne kawai kar a ga kowa. Yanzu cikin ƙasar Kamaru baki ɗaya za ka ƙirga Hausawa masu cara, masu faɗa a ji, saboda kawai sun rinka danne matasa. Ba wani Bahaushe babba da zai girma ya ɗaga matasan shi.
Akwai, akwai, kar ka ce babu.
A to ba za mu
ce babu, wato kenan kwata-kwata babu, ba kyau.
Ai na ɗauko ma misali da Alhaji Lurwanu wannan zaure yana dafawa, ba ganin idon shi ba. Kaga ra'ayin siyasar mu ya bambanta, amma gaskiya ta zo dole muke faɗa. To amma akwai fiye da shi da dama waɗanda ba su dafa matasa, waɗanda matasan su bi su, su bi su, ƙarshen ma su watsar da su, su da suna yaƙi da su, suna zagin su. To irin tafiyan da ake kenan, ga abin da yake nakasa fatin.
Sabo Inuwa.
Wato ina so yi ka magana akan abin da yake faruwa. Mun san cewa Issa Tchiroma fa ɗan wato gwamnatin, wannan gwamnatin tarayya, bai fi wata 2 ba muka ce ya fita ba.
Haka ne.
To mun san kuma abubuwan da aka yi ta dama da shi. To kuma a gaskiya yanda za a samu, ina so ina ja hankalin mutane, mai yiwuwa ne a wannan zaɓe wato a nuna mishi har yanzu bai kai ba. Ba ma akan wato maganan 'yan ELECAM ko kuma 'yan tsarin mulki za su yi ko maguɗi ba. Akan gaskiya dai, saboda ana iya kawo abin kaman mutum ne guda ɗaya ya fita a cikin kuma da su 100 ne.
Akwai 99 suke nan wato en face da shi, ka gane? To ka san wannan zaɓen Kamaru zaɓe ne da mutane ya kamata su fahimta. Akwai za a iya na farko farko kamar da muke gani nan ana yi wato bruit, a yana sama, yana sama, amma a ƙarshe za a ga gaskiyan dai ba komai. To wannan ina so a ja hankalin mutane a san cewa in ma hakan ne, da yake kuma abin da yake sani wannan magana, saboda ya riga ya ce wannan fa Atangana ba zai iya.
Ya faɗa da bakin shi.
Bai faɗi. To wannan To kaga wannan mu abin da muke so zaman wato lafiya ne.
ko bai ko bai jima da faɗan wannan ba.
Ko ba wai tabbas ba ne don Tchiroma ya zo da wannan mutane kuka gani tabbas ɗin ne Allah ya zaɓe zai shugabanci ƙasa. Wannan ba tabbas ba ne. In kuma wannan tsoho kamar yadda aka san.
Dattijo dai, dattijo, kada tsoho. Amma dattijo ya fi. A mutuntawa ya fi.
Wannan dattijo a gaskiya.
Ko ba Alhaji haka ba? Mutuntawa ya fi.
Duk yadda gajiyar shi yake a kan yanzu muke gani, amma gaskiya idan yanzu, ko baka ba, zaman lafiya da muke da shi a Kamaru, in wannan ne zai ɗore, a gaskiya wannan ba za mu ce.
Na ga magana ka na Hausawa an ce gaskiya ne, gaskiya ne da yawa a nan muna gani.
Yawa, don saboda haka muna so mutane su fahimta cewa wannan ba lallai ba ne shi ne zai sa wato wannan karo a ce Paul bai tafi ba, saboda in kuma hakan ne kuma ya kamata a ce su ma sun yadda, wato na nufin cewa wato Duk ɓangarorin, amma ta ɓangarorin da nake so a fahimci sosai ta ɓangaren Na ita Tchiroma.
duk ɓangarorin kenan. Tchiroma. Domin su sun amince sun ci
saboda mutane da yawa, kasan kuma wannan mutane al'umma.
Domin cewa sun ci, kada ƙarshe a ce ba su ci ba, Zanto akwai matsala.
magana ɗaya. 'Yan Tchiroma wato suna da yawa, kuma su dukkan su sun saka akan cewa ba inda za ba ci ba. To nan ne matsala yake.
RDPC ma haka suka saka.
Nan matsala yake.
Alhaji mun zauna da shi kamar sau.
A wasu a wai ba su masu mulki su san ba a dukan su ne.
Su kam suna tsarin su, kasan.
To sai dai ba demokrasiya, amma inda demokrasiya a iya
ba fahimtar nan.
Ba iya mana.
Tsarin FNC da suke da shi nan, farkon tsarin da RDPC suke da shi, ba ku da wannan tsarin din. Ƙarfin da suke da shi, ba ku da ƙarfin.
Al'umma ne ai suka yi ƙarfi.
San al'umma.
Al'umma ne suka yi ƙarfi wannan karo. Ka san an gaya ma Kamaru ta yi wani tarihin da tun da aka fara ta bata taɓa yin shi ba.
Babu lokaci.
Issa Tchiroma ya zai ɗauki mulkin
ƙasa. Ya ga magana kan Hausawan nan tukuna kafin mu rufe ko, domin kowa ya magana ban da kai.
To, a magana Hausawa wannan a gaskiya kamar da ya faɗa, Hausawa ya kamata a ce idan dai Allah ya ba mu ɗaya ga ciki wato manyan mu wato matsayi a cikin wannan tafiyar da muke da shi, a yi dinga waiwaye. Ya dawo yanzu wato an saba har ya da kaman
mu. Wato idan ka lura ba Paul Biya ba ne ba su zaɓa ba, mutanen mu ne ba su zaɓa
ba. Saboda kuma wato yinda suka tafiyar da abin ya dawo kaman da yake mu ne muke da mulki, kuma mu aka zaɓa, mu yinda muke so za mu yi da ku. Kuma bayan kuma an manta cewa wannan matsayin ma saboda wannan wanda suke ƙasa ne aka ba su. Ba mun ga a Maroba da yake da wannan Salmana da ya fito abin nan, ba aka ce mishi ai ba kai ne.
Da ya tsammanin cewa shi ne a gaba.
Yawwa, aka
ce ya tsammanin cewa shi ne mai kawo jama'a. To sai waye gari yau gashi nan shi ne a ware.
Kuma an kore shi, aka ce ba mu so, ba mu so, saboda ba kai ne ba. To kenan manya ya kamata a ce wannan elite wato Hausawa son cewa idan sun samu matsayi, saboda akwai wanda suke ƙasa da su ne suka wato nuna
su ɗaga su, su kai su sama su ma.
To ya kamata a dinga waiwaye, a dinga gani a cikin su akwai wanda suke da takardu da suka samu wato da takardu da za su yi aiki, a dinga wato wannan kishi shine Hausawa.
kamar sauran ƙabilun fa. Kamar sauran ƙabilun suna da wannan kishin.
Amma mu ba mu da wannan.
Babu.
Ba mu da wannan, babu yinda mutum zai tsari wato yinda zai tafiya. To wannan gaskiya jawo hankali
da shi a rarrabe ko wasu yana buƙatar mutane sha za a ga su a gaban kowa za a wuce an yi wa su. Za mu tattauna akan wannan gaskiya don bai kamata ba. Alhaji Murara, mun zo ƙarshen wannan tattaunawa, tun da dai na ga a yanzu kai kai 11 saura minti 10. Ya kamata mu bari haka. Kana wata magana ta ƙarshe?
Magana na ƙarshe cewa shine nan na gode wa dukkan jama'an da suke Yumbe.
Yawwa.
Da wanda suka zaɓe mu da wanda ba su zaɓe mu ba. Mu muna musu godiya. Allah ya ba mu
zaman. Domin rashin zaɓar su kunnan sun nuna cewa akwai abu kuma ya kamata a tattauna bayan wannan.
Haka ne.
Yawwa.
Saboda haka muna musu godiya, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya, da kuma abubuwan da yake damun su za su iya faɗa, mu zo mu zauna.
A gaban sarki ne a yi magana. Yawwa.
Insha Allah. Sabiu, na magana ta ƙarshe a gurguje fa, ba lokaci.
To, a gurguje za mu yi wa al'umman ƙasan Kamaru godiya. Muna roƙon Allah ya daɗa tabbatar da abin da muke gani, kuma za mu yi musu godiya da zaɓe da suka yi mai kyau. Kuma ina roƙon Allah da ya sa wato mu ga ranar da ni da Alhaji Lurwanu za mu je mu raka shugabanmu a wato sabuwar gidan mulki na Kamaru. Kuma ina gaya wa matasa, Musamman matasa, a gurguje, kada su yadda fita kan hanya.
A gurguje, a gurguje. Madalla.
Kada su yi ɓarna.
Madalla.
Ba mu goyi wannan Ba mu ba su shawara wannan.
Kai, ba kyau. Ba kyau sam.
Su yi haƙuri, mu yi nazari, a bi abin da lumana sauƙi. Duk wanda ya ba su manufa su fita, ko da shugabanmu ne.
Bai kamata ba.
Su ƙi.
Gaskiya bai kamata ba.
Yawwa, shine wannan, matasa zan gaya musu.
Madalla.
A nan zan tsaya.
To muna goyon bayan wannan. A gurguje, yaya.
Kawai mu za mu ce Ubangiji Allah ya zama mafi alheri.
Amin.
Kuma a gaskiya duk sakamakon da aka samu, saboda gaskiya kar a ce wannan ko duk shugaban da ya ce a fito kan hanya don saboda a je a yi wannan, don Allah don Annabi kar kowa ya ji wannan, saboda wannan ba don ko an fitan ma ba za a samu nasara ba. Shi ne za a samu fitan ma ba zai amfani ba. An riga an ce ga wanda ya ci zaɓen nan, to shikenan, fita ba amfani. To kenan abin da za mu jawo hankalin mutane kenan.
To jama'a, mun zo ƙarshen wannan shirin, kuma kamar ma magana ta ƙarshe, wato muna magana cewa rashin fitan nan bayi da kyau, saboda idan dai akwai hanyoyi da dama waɗanda su ya rage waɗannan manyan shugabanni wanda suka cewa dai an cuce su, za su shigar da ƙara. Amma idan suna da buƙatar su ma a shiga a ji a yi zanga-zanga, a tada hargitsi, waɗanda farko ya kamata su saka 'ya'yansu da 'yan uwansu a gaba, sannan mu daga baya mu biyo baya. Amma a yi hattara, a yi hankali, domin tashin hankali da muke gani a wasu ƙasashe ƙaramin abu ne haka kawai ke haifarwa, har ila akwai ƙasashe waɗanda ainihin ba sa cikin kwanciyar hankali. Saboda haka zaman lafiya ba ƙaramin abu ba ne, sai mu kiyaye wannan ɗin insha Allah, tunda mu an san mu da wannan ɗabi'a ko na ainihin tabbatar da zaman lafiya. To muna godiya ga wanda suka taya ni gabatar da wannan shirin, Alhaji Rilwanu Sharubutu na jam'iyyar RDPC CPDM mai mulki na shugaba mai mulki Paul Biya kenan. Sa'an nan na Issa Tchiroma Bakary FSNC, wanda Sabiu Inuwa ya wakilce shi a nan zaure ɗin, muna musu godiya. Sa'an nan ɗan jarida farin hula Dakta wato Yaya Ahmad, muna saka Allah saka maka da alkhairi. Sa'an nan Zakari Sadu, wanda ainihin ya jagoranci 'yan jaridu na Hausa Bakwai na ganin cewa sun yi aiki cikin lumana da kwanciyar hankali har rahotannin suka zo gare mu. Sa'an nan Adamu Sado, so muna masa godiya yadda ainihin shi ma ya tsara wannan shirin, tun da safe muke tare har ila yau da muna tare. Da yardar Allah, insha Allah ma gobe za mu huta, ba za a gamu a wajen aiki ba kam har da shi din ko har wataƙila sai bayan azahar shi zai iya zuwa. To ni Abdullahi Sadu da ya jagoranci wannan shirin muke cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.